أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin lilo. Lilo dai da muka sani, yawanci akan ɗaura wani kamar igiya, a samu wani abu a ɗaura ko icce ko na abu, mutum ya hau ya ta lilo da shi. Shi wannan shine lilo a taƙaice. Ko kuma wanda ake na zamani wanda za a ga gaya nan ana yin su kala-kala, wanda ba sai na tsaya na yi bayani mai tsawo a kai ba. In an ce lilo a yaren Hausa, mutane sun sani. Ga abin da Sha Gani Annabulis yake faɗa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 23, yake cewa shi lilo a cikin mafarki, lallai idan mutum ya ga yayi lilo, lilon na igiya ne ko na makamancin wannan, to haƙiƙa akwai wani itikadi fasidi da zai faru da shi, ma'ana ƙudurce-ƙudurce munana da za su faru a zuciyarsa, saboda abubuwa ne na lahau, na wasa haka da wargi, wasa na manya da wasa na yara a cikinsa. Ko suka ce a farin ciki ne zai sa mutum. Wallahu alam.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.